Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren haziƙin matashin malamin addinin musulunci nan, wato a Sheikh Burhanuddin, ya fito ya aika saƙon godiya tare da jinjina zuwa ga mai girma sarkin musulmin Najeriya gaba ɗaya, wato Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, a game da matakin da yake ƙoƙarin ɗauka game da duk wanda aka ƙara ji ya yi wata wasu maganganu wanda ba su dace ba gaba da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu ku fito biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yace Sheikh Burhanuddin ya wannan jinjina zuwa ga sarkin musulmi akan wannan mataki da yake ƙoƙarin ɗauka na cire mu duk wanda ya sake irin wannan furcin da kamalinta tare da ƙwace lasisin sa da karɓe masallacinsa kowaye shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir sallallahu ala nabiyil karim. Lallai sarkin musulmin Najeriya kai abin ayaba, kuma ba mamaki don ruwa ya koma kwari, dama wurin zamansa ne. Idan an lura da aikin da kakanninku suka yi wa musulunci, musamman mujaddadi Sheikh Usman bin Fodi zuwa su Muhammad, wato Muhammad Bello Amirul Muminin, ɗansa su Abdullahi Gwandu, lallai sun yi abin da duniyar musulunci bari ta manta da su ba. Wallahi wannan abin da kai baka taɓa faranta mana rai mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin na wannan lokaci da ka fito ka faɗa cewa a hukumance duk wanda ya hau mumbari ya faɗi mummunan magana ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗauki hukunci mai ƙwari a kansa kuma a rufe masallacinsa. Wallahi kayi abin ayaba. Da a gana sa hotonsa, sannan ga mai martaba Sarkin Bauchi, shine sarkin yaƙin daular Shehu Usman bin Fodi. Abin da ya sa na haɗa su tare suka yi aiki. Shehu ai sarkin musulmi Sultan Abubakar yana kujeran kakansa Shehu Usman bin Fodi. Sarkin Bauchi Dr. Ridwan Suleiman Adamu yana kujeran kakansa Malam Yakubu Bauchi wanda suka kafa Bauchi, wanda ni ɗan garin Bauchi ne, alhamdulillah. Muna alfahari da kasantuwan Shehu Malam Yakubu shine sarkin yaƙin daular Shehu Usman dan Fodi. To sarki mai martaba Sarkin Bauchi, mu ma muna kiranka masoya manzan Allah, dan mun san kai masoyin annabi ne, sabiya da ka gaji kakanka Malam Yakubu, ka gani kakanninka, dan barewa bara ta gudu yanta ta yi rarrafe ba. Muna kira kuma ku fito ku ƙarfafa gwiwa mu wannan babban sarki, sarkin musulmin Najeriya, da wannan abun ayaba da ya fito yayi. Na fara da kanka ne sabila da a wa'anzir ashira ta kalakarabin, kamar yadda Allah ya ga annabi kai gargaɗi ma ƴan uwanka mafi kusanci. To mu kai ne sarkin mu na wannan jiha na Bauchi, kuma kai ne sarkin yaƙin daular Shehu Usmanu. Kai ya fi cancanta ka fara fitowa ka ƙarfafa mai martaba, wato mai girma sarkin musulmin Najeriya. Duk wani ɗa da ya sake fitowa ya faɗi wannan magana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to muna kira daga federal gamma zuwa state gamma, kada ta ɗaga masa ƙafa, domin Annabi Muhammadu mu rayukan mu fansa ne gare shi. Fadainahu bil arwahi law kana yubtada, kamar yadda wato malami ishirini yake faɗa, mun fanshe shi da rayukan mu da ana fansan irinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a soyayyansa ba a jin kunya, ba a kwana, ba a kuma wani siyasa. Muna kiran ku masu martaba sarakunan Najeriya duka, musamman mai martaba Sarkin Bauchi, Allah ya kara ma lafiya da tsawon kwana, ya ji kan kakanu. Kai ne kujeranka na sarkin yaƙi, a fito a yi magana. A Baucin nan akwai wani kwashashe mai kama da gawayi wanda ya ƙaurin suna wajen faɗa wa Annabi Muhammadu irin wannan magana. Mai martaba, kada a bashi akan Annabi Muhammadu ba a ɗaga mu kowa kafa in dai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana faɗan sun sai da kawukansu don ɗaukaka wannan addini da kare mutuncin Annabi Muhammadu. Inna Allah hashtare minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. In dai har Allah dai ce ya sayi rayukan muminai su yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, kuma hakan suka yi. Mun ga yadda Sayyidina Abubakar ya bada ransa da dukiyansa, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu. Karewa mu duba imani irin na Sayyidina Umaru, wanda a wannan al'umma Sayyidina Abubakar ne kawai ke gabansa, wanda annabi na masa kirari da cewa hanyar da ya bi shaidan baya bi dan tsaban mene faɗan gaskiyansa. Annabi na cewa rahimallahu Umara, Allah ya ji kan Umaru, ya ce hatta wato tarakahu min sadiqin, wato faɗan gaskiya. Annabi na cewa kane qulul haqa hatta tarakahu min sadiqin, ya kasance yana faɗan gaskiya har san da gaskiya ta sa ya zama bai da aboki. Amma wanda fa shaidan ɗin nan shi sai na Umaru, hanyar da ya bi shaidan bai bi. Amma muka ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da sai na Umar ya ce yana son annabi fiye da dukiyansa, fiye da 'ya'yansa, fiye da yadda kaza, sai ransa da ke tsakanin haƙarƙarinsa. Annabi ya ce baka cika mai imani ba, baka zama mumini ba. Sanda ya ce yana son annabi fiye da 'ya'yansa, fiye da dukiyansa, fiye da kowa, fiye da ransa da ke tsakanin haƙarƙarinsa. Annabi ya ce al'ana ya Umaru, al'ana ya Umaru. Sai da na Umaru fa da aka yi girgizan ƙasa a Madina, ya ɗauki bulala ya je bigi ƙasan, an sani ba gudu ake. Ya ce kina nufin ki ce Umar ɗan kaɗai ba adalci a kanki ne? Ba a ƙara girgizan ƙasa ba a Madina har yanzu dan tsoron Allahnsa. Sai na Umar bin Khattab, ga irin sai na Abubakar wace jannabu al-Atka, wanda ya ɗauki mahaifinsa ya je imani. Amma da mahaifinsa ne imani sai ya ce wa annabi da babansa da Abu Ɗalibi ne ya yi imanin na zahiri, tare cewa mun san imani na baɗini, ya ce da ya fi farin ciki akan imanin da babansa yi don soyayyen da yake annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To mai martaba sarki, kan mu a sun kuye muna kira da babban murya, ya kamata kai ne sarkin yaƙin wannan daula, ku ƙarfafa mu wannan sarki mai daraja ta ɗaya a Najeriya, sarkin musulmin Najeriya. Wannan abin da yi Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya sa ku gama lafiya. Amma kar a bar mu wani ɗa mahaluki ya zo ya faɗi irin wannan wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ce a bashi yana numfashi. Duk wanda ya taɓa darajar annabi Muhammadu hukuncin sa kisa ne. Ba haka hadisin yake ba. Kuma duk ingancin hadisin ya karo da ayan Qur'ani, dole a yi jifa da shi. Ayoyin Qur'ani sama da 30 wannan hadisi ya yi karo da shi. Kuma muna gayyata duk wanda ya ji wannan karatu namu dan Allah ya shi yaro. Kuma mun ba da goron gayyata duk wanda ya ce ya yarda da wannan hadisi, wai iyayen annabi ne suke wannan mummunan waje, to mun ba shi goron gayyata ya zo mu yi mubahala ni Burhanuddin dan ɗibi Qur'ani guda 29 ko guda 19 in riƙe su. Idan annabi iyayensa yake nufi, za mu roƙi Allah ya tsitsinka mu kamar can ɗin agogo. In shi ya isa ya zo ya faɗi wannan. Wannan mun ba da goron gayyata duk wani ɗan halal, duk wani ɗan halal in ya isa mai faɗan wannan magana ya zo ya faɗa. Kuma mun ji daɗi da sarakuna kuka shiga, dama kujeranku na addini ne, kujera ne ta addinin musulunci da kuka shiga cikin wannan kes, kuka shiga cikin wannan lamari na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Komai aka maka akan annabi riba ne, komai aka yi ma mutum akan manzo Allah riba ne, komai aka yi mutum akan addinin musulunci riba ne. To ya rasulullahi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim yake faɗa cewa wa maliya wato gairal Mustafa al-Badr ma'arabu wa fil ja'izatil gairi maliya margabu. Yace bani neman wani sakamako in ba a gurin annabi Muhammadu ba. Duk wanda ba annabi Muhammadu ba bana kwaɗayi a cikinsa, na ɗeba bana neman komai a gurinsa. Fa bahru suwahu malana fihi mashrabu. Allah kuma na cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittabaka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi, Allah ya isan maka. Ba duk wanda ya bi ka cikin masu imani Allah ya isan maka. Wato ma'ana Allah ya isu mu annabi Muhammadu, ko mu ba mu shiga ba. To duk wanda ya bi annabi Muhammadu, Allah fa ba da kai Allah zai taimaki annabi Muhammadu, amma fa Allah ya alƙawarin shi zai taimaki annabi Muhammadu. Kuma duk wanda muminan da suka biyo manzo Allah, Allah ya ce shine a tsaye musu, ba wanda isa yi nasara a kansu. Shi yasa Maulan Musho Ibrahim yake ce wato na rushe ginin da suka yi, wato na rushe ginin da duk makiya suka yi, na rushe shi da soyayyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu Ibrahim radiyallahu yana cewa kuma bisirril muqaffa la yahdi bina'i, hadamtul ladzi qad assasu bi hubbi, na rushe duk abin da makiya suka yi da sirrin soyayyan annabi Muhammadu, amma bisirril Mustafa ko bisirril muqaffa la yahdi bina'i, da sirrin annabi Muhammadu ba wanda isa ya rushe gini na. To muna kiran ku Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana, da duk wani mai faɗa aji akan annabi Muhammadu, rayukan mu fansa ne, a fito a faɗa. Duk wanda ya ƙara faɗan wani abu ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ne jagorori, ku ne wato a menene dama da iko da mulki yake hannunku, da shari'a din na hannunku. Saboda da haka mun ji daɗin shigowanku, dama kuna ciki, ku fito ku yi magana, kada wani ya ƙara faɗan haka wa annabi Muhammadu. Akan haka ne masifa yake neman Gewaye Najeriya gaba ɗaya, albarkan ma yawan zikiri da salatin annabi da karatun Qur'ani da ƙananan yara, wallahi da ba za mu iya bacci ba. Albarkan annabi Muhammadu muke ci, yawan maulida da ake da yawan masa salati shine Allah yake sassauta mana. To Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu. Su ma masu wancan magana Allah ya shiryar da su in masu shirya ne, idan ba masu shirya ba ne Allah kai aya akan su don sirrin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abokin ku dan uwanku Burhanuddin Ibn Shak Muhammad Al-Amin Bauchin Najeriya, Malam Goji nake cire ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan, wato a Sheikh Burhanuddin, a yayin da ya fito ya jinjina tare da miƙa godiya ga sarkin musulmi akan wannan mataki da yake ƙoƙarin aka bayyana yana ƙoƙarin ɗauka na murƙushe tare da ƙwace lasisi da ƙwace masallacin duk wanda aka ƙara samun, duk wani malami da aka ƙara samun sa yana irin wa'annan maganganu akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko waye shi. Wannan mataki Allah Ubangiji ya tabbatar da shi, Allah ya sa wannan mataki sarkin musulmi ya tabbatar da shi, ya ɗau abin da muhimmanci ya ce ya kamata a fara ɗaukan mataki ga duk wanda ya ƙara irin wa'annan abubuwa, wa'annan miyagun maganganu game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. Allah mun gode maka da irin wannan mataki da sarkin musulmi yake ƙoƙarin ɗauka. Wannan mataki wallahi in an ɗauke shi yayi daidai, muna goyon baya, mu ma muna ƙara godiya ga sarkin musulmi akan haka. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.